Dangane da sanin adadi na kilo, ƙarfe nawa ne zai yi kilo ko kuma kilo kaza ne, wannan ba aikinmu ba ne. Aiki ne na wanda yake son ya kawo ƙarfe ko kuma ya shiga harkar ƙarfe ɗin. Don haka wani ilimi ne da zai ƙoƙari ya sani tun kan ya kawo mana ɗin. Yaya kilo yake, kaman daga ina zuwa ina ne zai kai kilo ɗin. Domin na gaya maka sana'a ce da aka gine ta, ake so a gine ta akan gaskiya da gaskiya. Yanzu idan kai baka san kilo ba, ni na san kilo, to ina ganin kaman baka ma san harkar da kake so ka yi kenan ba. Amma idan ka san kilo, ya kasance ni ban da gaskiya, Allah ya kiyaye a harkar. Idan ka kawo min kilo 2 na ce maka ɗaya ne, in har kana da ilimin kilo ɗin zaka ce a'a, tunda zan ɗora ne zahiri. Wani lokaci mai kayan ne ma mukan ce duba ka gani ka gaya mana adadin kilon da kanka. Kuma mafi yawancin 'yan Najeriya ba su jahilci sanin nawa ne kilo ba. Sau haka in aka ɗora wani lokaci mai kayan da kan zai ce kilo kaza ne, mu dai namu kawai mu tabbatar da kayan da ka kawo na gaskiya ne mu biya ka ka tafi. Kamar wannan kilo na ƙasa kenan. Amfanin kilo na ƙasa shine akwai kaya da za a kawo yana da nauyi, wanda wani lokaci kaya mai nauyi dattijo kamar ni ba zai iya ɗagawa ba. To sai mu nemi matasa masu ƙarfi su ɗaura, su taimaka a ɗora tun da dama a ƙasa yake. Wannan shine amfanin shi. Wannan kilo na sama shi kuma amfanin shi shine wani lokaci akan kawo kaya a cikin buhu ne. To idan kaya a cikin buhu ne, saboda a ƙara samun sauƙi sai a soki buhun a maƙale shi da wannan kibiya sai ya yi lilo sai ya nuna kilo kaza kenan. Wannan shine aikin shi. Wannan gwangwami ne, kuma mukan sa shi a ma'aunin ƙarfe domin na riga na gaya maka cewa sana'ar tamu ba abin da muke renawa. Idan ka zo mana da gwangwami a buɗe, inda shawarar da za mu baka shine ka dandaka shi domin za ka fi samun kuɗi ta hanyar nauyin shi. Saboda haka yana mazaunin ƙarfe kenan. Daga kan gwangwami da dukkan abin da ya shafi ƙarfe, mu a gunmu sunan shi ƙarfe. Abin da muke amfani da shi kawai shine nauyi. Wannan muna kiran shi aluminium, wanda shi ainihin darajar shi kuma ta ɗara ta ƙarfe ɗin, wanda yayin da ka kawo ko ka ware ko baka ware ba, mu ne za mu ware mu gaya maka cewa wannan aluminium ne ba darajar shi ɗaya da ƙarfe ba ne. Misali in ana siyan ƙarfe ₦50, to shi aluminium za a siye shi 150 ne. Kamar abin da ya shafi gwangwamin malt, muna kiran shi da suna ɗigi. Shi ma wani ƙarfe ne wanda yake da daraja tashi ta musamman. Darajar shi ta fi ta ƙarfe amma ba ta kai ta aluminium ba. So haka duk lokacin da ka zo da shi, shi ma inda shawarar da za mu baka, maimakon ka zo da shi a kumbure, to yi ƙoƙari ka dandaka shi domin a samu nauyi. Wannan nauyin shine zai baka abin da kake nema ɗin. Ina fata ka gane. Wannan su ne kaɗan daga ciki. Sai takalmi, kamar yadda na faɗa, takalmi na roba wanda shi ma yana cikin harkar tamu. Shi ma idan ka zo da shi auna shi za a yi, amma shi kuma darajar shi bata kai ta ƙarfe ba, ballantana ɗigi, ballantana aluminium. Wannan shi ne. Za dai ka yi haƙuri kamar yadda na ɗauko ka a can, daga can muka je can muka je can. To kusan unguwar ma wannan layin Soba kusan sunanta ya yi kusan ɓacewa da sunan ainihin layin 'yan bola. Saboda haka wani lokaci ma idan aka samu baƙo ka ce mara layin Soba, to bai cika ganewa ba, amma kana cewa layin 'yan bola shi kenan an san nan layin kake nufi, layin Soba kenan a cikin garin Kafanchan. To idan ana maganan bola, to a kowane irin abu ana iya samun bola. Kamar yadda na gaya ma ƙarfe, ma'ana mukan sayi ƙarfe, takalmi, aluminium da sauransu. To ba mu tsaya ga nan ba, har tsofin motoci ma na gaskiya ba a bar mu a ciki ba. Idan mutum buƙatar shi ta taso ta hanyar ainihin motar ta ishe shi ko ta zama shara a ƙofar gidan shi, ko kuma yana da wasu buƙatun da ya ga ya cancanta ya rabu da ita, ko kuma tana da wani nauyin da ba zai iya ci gaba da gudanar da ita ba, to in Allah da in ya kawo mana, matuƙar mun tabbatar da gaskiya ta hanyar samun cikakkun takardu, mukan siya. To.
Amma mu abin da mun siya muke yi fa, ba abin da muke wanda ya wuce mu fasa ta ta koma ainihin bola ɗin kamar yadda sunan namu yake. Don haka zaka ga tsofin motoci duk suna daga cikin irin ainihin kayayyakin da ainihin muke siya ɗin. Na. Kai kama wannan ajebu.
Je sai dai karfi nan bana.
Saka, saka. Saka shi a ciki. Kama kar ka damu. Don Allah a dinga ɗan hanzari, a dinga sauri, a dinga sauri don mu samu mu gama. Lala kira su mana, lokaci na tafiya fa. Bahaushe yana cewa bakin fama bakin aiki, a wani wajen kuma yana cewa aiki baƙon rago. Laraba kuma suna cewa bi ƙadari khadin tuktasabul ma'ali, gwargwadon ainihin wahalar ka ne za ka samu ɗaukaka a rayuwa. Yanzu dai ga mu dai kacokan ɗungurungum a cikin ainihin tirelar da ake yin lodi kamar yadda kuke gani. Kuma kamar yadda muka riga muka gaya muku dama, kayan nan akan zuba su ne a tirela bayan an kawo su a ƙananan motoci da sauransu. To a yanzu haka dai muna cikin tirela ɗin ne, kuma gashi aiki dai kuna gani ya kankama, wanda daga nan zuwa awa 4, zuwa awa 4 in Allah yadda za ku gane wa idonku yanda mazaje suke ainihin ɓata hankalin lokaci don suna. To yanzu dai ana kan ainihin aikin kenan, kuma kamar yadda kuka gani muna nan dai a kan tirela ne ake gudanar da wannan aiki yanzu haka. Muje. Hankali. Muje, muje, kama, kama, Muhammadu.
Sunana Isiyaku Abubakar mai rafta. Wannan sana'a shine muke kiran shi rafta. Ba haka ba, kaman baban bola. Gaskiya ne, shine.
Ka kai shekara nawa kana yi?
Gaskiya na kai shekara 18 ina wannan harka.
To me da me kake yi a ciki?
Gaskiya dai ina siyan dai irin ƙarafuna dai ɗan tarikice ko wani abu. Ka gane ai? Ina siyan irin wa'annan to a cikin ma wa'annan ɗin kowanne da inda muke sa shi daban daban, yanayin inda muke sa abubuwa. Eh to, ƙalubalen da muke samu kaman yanzu za mu iya tara kaya. Ka gane? Kaman mun tara kaya muna ƙoƙarin yin lodi sai a ce mana kaya ɗan rage kuɗi. Ka ga ma wannan babban ƙalubale ne. Gaskiya ka ga a nasaran dai da muka samu dai mu dai a nan, gaskiya duk abubuwa ka ga dai kamar ni yanzu ko ba haka ba na samu nasarori daban daban. Dan a cikin wannan sana'a na samu kuɗi na sai gida har na yi aure duka a cikin wannan sana'a. Gaskiya saƙon da nake da shi dai mu ƙara jajircewa kuma mu haɗa kanmu sosai a ko da yaushe mu kasance a cikin ƙaunan junanmu. Shine saƙon da nake so in bayar. Kuma ina ƙara janyo kan abun nan ɗin matasa. Gaskiya kowa ya kama sana'an shi da kyau, ya san me yake yi. Gaskiya muna neman tallafi ba ma kaɗan ba. Tallafin da muke nema kamar dai ci gaba na wannan dai sana'an, gwamnati ma ta shigo ciki ita ma a ɗan yi da ita. Ko ba haka ba, duk da dai mun san suna ciki, amma a ƙara dai abin dai su dai ƙara shiga ciki, su ƙara tallafa mana. Wannan tasha dai mai albarka, gaskiya duka ma'aikatan cikinta ina miƙa gaisuwan saƙo a gurinsu.
Sunana Samson Waje a nan garin Kafanchan. Asali na ni ina kasuwan sai da building material ne, sai jali ta kare, na gan zan sha kunya ga iyali na, shine sai na zo na samu shugabanmu na 'yan gwangwan, Alhaji Basiru. Sai na yi magana shi, na ce ina son shiga wannan sana'an. Sai ya ce mun ya yi kyau. Sai ya gaya mun dokokin sana'an. Na ɗaya, in mutum ba shi da mota, kada in siya kayan mota a hannun shi. Sannan kuma in kiyaye, don sana'a din yawanci suna ce sata muke yi. Amma tun da mu ba barayi ba, mun san tsakaninmu da Allah ba abin da muke yin kenan ba, in yi in sa zuciya na. Farko da na soma sana'a mun kai wani guri sai ya kyautar mun da mota. Shi Alhaji Basiru, saboda ƙoƙarin da muke yi aiki, ya kyautar mun da mota in ci gaba da sana'a. Na ci gaba da sana'a, mun kai wani guri kuma ya canja mun mota. Bayan da ya canja mun mota, mun ci gaba da sana'a, kuma a wurin na samu rufa asiri ga iyalina. Har ma a wannan sana'a na yi gida.
Gidan da nake zama da iyalina, na yi gida. A gidana ni ne baban bola ni kadai, amma gidana ba baban bola kuma. Kuma su suna ci kamar ma'aikacin gwamnati ne yana kawo. Kuma godiya nake, wayansu ma'aikatan gwamnati abokanai na sukan zo su nema bashin kuɗi a hannuna, ni kuma ba zan nema a hannunsu ba. Gaskiya na samu nasara a wannan sana'a, wannan sana'a ya taimaka mana. Kuma ni a nan Kafanchan ma ba ma'aikatan da ya tara leburori kama wannan sana'a. Tunda a banza dai a nan mun nan sashin mu nan mun kai 200 mu da muna aiki a nan, banda wayansu wuraren da suna tara gwangwan. Kagan kuma wannan sana'a ya taimaka. Muna son gwamnati su gan me da su ya su yi mana, wanda irin taimako da su ya su yi mana, su kira shugabanninmu kusa su taimaka musu don su ma su taimaka mana. Kamar soft loan da sauransu su ba shugabanninmu. In ya kai hannun shugabanninmu zai zo hannunmu. Ai dama shi kuɗi haka yake, sai ya kai hannun wani naka kamin ya zo hannunka. To kuma ni nawa kenan, wannan mota yanzu nake hawo ta a matsayin Hilux na leburori kenan. Yauwa, hagan kowa zai siya daidai da ƙarfin shi kuma daidai da sana'ar shi. Amma siya babban mota ba wai ya gagara mu ba. In mun siya babban mota za a fara shiri. Shi ya sa muna siya daidai da mu. Abun da ni na so in faɗi kenan akan wannan sana'a. Kiran da zan yi ma masu sana'an, kowa ya tsaya ya riƙe gaskiya. In ba kai da gaskiya, ba kai da sana'a. Gaskiya shine babban abu. Da kuma wanda ba su da abun yi, su yi kusa mu nuna musu hanya. Shi Allah ne ya buɗe wannan don saboda kowa wanda ba shi da hanya ya samu hanya. Allah ya tsaga baki, dole ne kuma ya baka abinci da daka ci. To shi yasa in ka zauna gida kana kwance a gado kullum kana ce ba kai da abun yi, kana neman aikin gwamnati, lokaci kake bata ma kanka. In gwamnati ba su yi maka ba, ka yi ma kanka kamin su zo mana. Mun yi yawa, kamar mu a local government na mun yi yawa. In gwamna ya ce zai ba mu sano, zai kula da kowa, ba zai iya shiga ma gidajen duka ba ma, balle ma kyautan. To amma gan dole ne ka tashi ka daga ka yi wani abu. Kada ka rena abun da ka yi. Wanda wani zai ce ba, zai kira ka baban bola ya maka dariya, gobe ya zo bara a wurinka. To ina amfanin shi? Ba gara shi ma ya zo ku haɗa hannu ku yi gaba ɗaya ba, shi ya rufa ma kanshi asiri maimako wani ya rufa mishi. To nawa bayanin kenan. Da kuma ƙananan yara da suna tasowa, su yi ƙoƙari su yi karatu. In karatun bai yiwu ba, Allah zai buɗe musu wani hanya, amma ka yi, kada ka zauna haka. Mu yawancin mu a nan mun karatu, kamar ni na karatu, amma kuma tunda gwamnati ba su bani aiki ba, kuma na gan ba laifin su ba, mun yi yawa. To dole ne ni ma na shiga wannan. Yanzu ni ma ina cin albarkacin gwamnatin, ina samu kariya kuma da chairman namu, muna da chairman a nan, gaskiya yana mana ƙoƙari ta wurin ba mu shawarwari da sauransu. Mu union namu ba irin na Inyamurai ba ne wanda za a ce a kawo na, a kawo na. Wallahi tsakanin da Allah shawarwari da kuma taimako muna samu a nan. Wani lokaci ma an ba kai cefane a gida, tun da kai nan ne kasuwanka, in ka zo ka ce wani ya mika maka, zai baka ka je ka biya bukatan gida. Gida dai asiri a rufe. Kuma damuwa tsakaninmu da 'yan sanda, Allah yana rufa don me irin koyarwa da chairman ya koyar da mu. In ma ka siya kayan damuwa kai ka so, kuma Allah kuma yana rufa asiri. Abun da zan iya faɗi kenan.
Alal haƙiƙa ita gwamnatinmu ba gwamnati ba ce wacce ta cika sa ido da harkar ainihin talakar ƙasanta. Mafi yawanci so da yawa ko da an ce akwai wani abu na tallafi da za a wa 'yan kasuwa, to wani lokaci manya, wato kaman irin abin nan ne da ake cewa ɗan lambu, a ɗebi ruwa a ƙasa a zuba a ƙasa. To haka abin yake komawa, manya ne sukan wuce gaba don amfanin kansu amma ba don amfanin talakawansu ba. Saboda in an yi maganan tallafi, babu wata gwamnati da za ta ce ta san ainihin matsayin sana'ar bola, ballantana a ce ga wani tallafi da take mishi, banda ma ƙoƙarin neman ɓata suna wanda za a dinga kawo musu su kuma ba bincike a kai. Abin da ya fi yawo kenan, ɓata suna ɗin. Yanzun nan wani ana kiran bola abin da zai hararo kawai masu sayan kayan sata, kuma ya zauna a kan wannan bai taɓa binciken harkar ba. Kuma wani abin mamaki ma sai ka ga cewa duk da wannan ɓacin sunan, wani lokaci idan buƙatar shi ta taso ta neman sauƙi, shine a kan gaba wajen zuwa a nemi sauƙi a abin da yake so. Saboda ɗan bola kowa ya riga ya sani duk wani sauƙi ƙarshen sauƙi.
Duk abin da za ka siya ka gyara shi, wanda zai iya gyaruwa, kai kake ganin zai iya gyaruwa, kafin ka zo ka siya ka yi nazari ka ga cewa eh lallai in ya gyaru ɗin nan akwai sauƙi. To a wajen 'yan bola ake samu. To amma maimakon gwamnati ta san da su, babu wani abin da ya shafi tallafi da gwamnati ta san da shi, ballantana ta tallafa wa masu harka, ballantana har ta san matsayinsu. Saboda haka ba mu da wani tallafi tsakaninmu da gwamnati alal haƙiƙa, musamman mu a nan nahiyar, ban san wani waje ba. Kira da zan yi da gwamnati shine duk abin da za a yi dole a gine shi akan addini. Abin da Allah ta'ala yake faɗa, kuma kowace al'umma tana tinƙaho ne da addininta, kuma dole ne in al'umman ta kirki ce ta yi amfani da koyarwan al'ummanta. To a taƙaice dai abin da zan yi kira da shi zuwa ga gwamnati shine Allah mai girma da ɗaukaka yana gaya mana a cikin ainihin Suratul Hujurat a cikin Alƙur'ani mai girma cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Dole ne hukuma ta san matsayin wannan ayar, sawa'un tana bin addinin musulunci ne ko ba addinin musulunci ba. Duk wani wanda zai zo mata da labari to ta yi bincike don gudun kar ta auka wa mutane bisa jahilci, daga baya ta zo ta yi nadama. Saboda haka in da ana daƙirar da gwamnati a kan ta san matsayin bola da sana'ar bola, ya kamata ta faɗaɗa tunani don ta ainihin ƙara ƙarfafa mulkinta da dangantakanta tsakaninta da al'umma, ta yi bincike ta ga yaya sana'ar bola take kuma wani irin abu ake aiwatarwa a cikin sana'ar bola. Wannan shine kiran da zan yi ga gwamnati. Babu shakka idan gwamnati ta yi wannan, to ina ganin idan akwai mutane na farko daga cikin al'umma da za ta taimakawa, ina ganin idan 'yan bola jari ba su zo na ɗaya ba, to lallai za su iya zuwa na biyu. Domin ƙila yanzu a daƙirar da tunani a ce manoma ko makiyaya da sauransu, to wallahi idan sana'ar bola ba ta zo na biyu ba, to za ta zo na uku. Domin sana'a ce da take ainihin jawo hankalin haɗin kan samari da kuma ainihin ƙoƙarin dogaro da kai a ko'ina a duniya. Ba ma wai nan nahiyar kaɗai ba, duk duniya gabaki ɗaya. Ni ɗin nan na je Saudiya, wallahi na ga ana tsintan gwangwamaye. Na tambaya me ake yi da shi, aka ce min ai gwangwamayen nan tara su irin gwangwamayen ababen sha ɗin nan da ake da gwangwami da aluminium ɗin nan. Suka ce ai wannan akwai yanda suke kaiwa. Na ce a nan akwai kamfani? Na ce alhamdulillah, gashi a nan ma ashe ana bola. Ai mu wannan shine bola. So haka kaga yanzu ashe duk duniya kenan bayan da ba a yin bola. Don haka maganan cewan ya za a yi a ainihin ɓata sunan 'yan bola yanzu ya riga ya wuce. Don haka abin da ya kamata gwamnati ta sa ido sosai dangane da harkan bola da kuma ƙoƙarin tunanin kamar yadda ta san tana tunani akan manoma ta hanyar ba su taki, makiyaya ta hanyar tallafa musu, to ta shigar da ainihin 'yan bola jari cikin ainihin shirye-shiryenta. Dangane da abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa, muna ba da gudunmawa mi'a 100%. Dalili shine dukkan ƙarafan nan da ka sani mafi yawanci akan kawo su akan abin hawa ne. Idan na ce abin hawa, sa daga mashin har izuwa ƙaramin mota, har izuwa babban mota, har izuwa tirela, wanda kuma duka waƴannan nau'o'i na abin hawa ɗin to gwamnati tana amfana da su, saboda dukkansu ba sa taka kwalta ta hanyar yin tafiya face dama akwai wasu kuɗi da suke biyan gwamnati. Saboda duk inda ka san ana damawa da kowane ainihin mazaunin Najeriya, gwamnati na amfana da shi, to haka mu ma. Saboda wannan kayayyaki duk a motoci ake ɗaukan su, duk inda ka sani ana ba da revenue, to su ma 'yan bola ɗin in sun tafi kaiwa sai an cire revenue ɗinsu. Saboda haka ana ba da gudunmawa 100% kamar yadda kowane nau'i na kasuwanci ma ake tallafawa gwamnati. Sai kuma ainihin taimakawa wanda shi ne gaba da kowane irin taimakawa da muke ba gwamnati, shine hanyar sama wa matasai Aiki da kuma ainihin ƙoƙarin samar da zaman lafiya ga al'umma. Domin ina aiki kana aiki, to ban ga dalilin da zai jawo kuma mu faɗa da juna ba, ballantana har mu faɗa da wani. Saboda yawanci abin da yake kawo rashin ainihin dama samun ci gaba ga ƙasa ɗin babu kaman irin rashin abin yi. Yayin da na san abin da zan yi, kai ka san abin da za ka yi, to ina ganin ba ni da lokaci na wani ainihin tashin hankali tsakanina da wani. Domin mafi yawancin waɗanda suke jawo fitina mazauna ne wanda suke 'yan zaman kashe wando. Domin duk mutum da yake da hankali, to ai babu yadda za a yi ya jawo fitina. Wanda fitinan nan idan ta tashi kuma gwamnati ba ta da ainihin kwanciyar hankali. Bahaushe da yana karin magana yana cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Amma da ya tashi faɗaɗa magana sai ce ai zaman lafiya ya fi sarkin ma. Domin sarkin idan ba zaman lafiya wa zai mulka? Saboda muna ƙoƙari matuƙa gaske ta wajen ƙoƙarin haɗin kai da kuma samar da zaman lafiya ga al'umma don gudun fitina. To wannan ma ina ganin wata babbar gudunmawa ce. Gwamnati tana matuƙar ƙoƙari wajen ganin cewan ya za a yi, wace hanya za ta bi don a samu zaman lafiya, musamman a wannan jiha wanda yake cike da ƙabilu daban-daban da kuma masu addinai daban-daban. Kamar yadda gwamnatin nan take ƙoƙari, haka mu ma 'yan bola jari muke ƙoƙari wajen ganin cewan zaman lafiyan nan ya tabbata, an ci gaba da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba don komai ba sai don ita fitina. Bahaushe yana cewa in ka san farkonta baka san ƙarshenta ba. Kuma ita fitina abin da yake jawo ta shaiɗanun mutane ne waɗanda shaiɗan ya riga ya gama nasara a kansu. Domin shi wancan shaiɗan ba ganin shi muke yi ba. Saboda haka shi duk abin da zai yi, shi yasa ma ya samu suna mai noƙewa. To ainihin shaiɗanun a cikinmu suke, wanda ba su san kansu ba. Domin idan mutum ya san kanshi, to ba yadda za a yi ya so tashin hankali. Fitina fa ba ta da abincin da ya wuce abubuwa guda uku. Tana neman dukiya ne, ko ta nemi lafiya, ko ta nemi rai. Da ba za ta samu ɗayan ukun nan ba fa ba za ta tashi ba. To kaga ko wannan ai wani abu ne wanda ya kamata mai hankali ya san cewan tashin fitina baya kawo wa ƙasa ci gaba, baya kawo ƙasa al'umma ci gaba. Don haka duk mutumin da kaga yana tada fitina, wallahi bai ma san kanshi ba. Duk mutumin da yake ƙoƙari ya ga fitina ta tashi, bai ma san kanshi ba. Ai ba wasu ba ne gwamnati face al'umma. Yanzu gwamnati tana can, tana cikin ofis cikin AC, sai fa abin da aka kawo mata. Wani lokaci ku da kuke nahiyar da kuke, musamman kamar mu yanzu da muke zaune a cikin ainihin yankin ainihin Jama'a Local Government a garin Kafancan. Kaga Allah ya kiyaye da fitina za ta tashi fa, sai an samu wani ya gaya wa ainihin gwamnati mataki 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 kafin a ce to a ɗaukai musu ɗauki taimakon gaggawa domin zaman lafiya ya dawo. Wanda wani lokaci kafin wannan ɗaukin ya zo, ku ne kuka ji a jikinku ta hanyar asarar rai ko lafiya ko dukiya. Wanda kuma alhamdulillah yanzu bisa ga yadda muke tafiyar da harkokinmu na sana'a na bola jari ɗin nan, ba wai mun tsaya a nan ba ne, har mukan fita muna yi wa 'yan uwa ainihin nasihohi da kuma sanin mahimmancin abubuwa guda biyu. Na ɗaya shine dogaro da kai, na biyu zaman lafiya. Duk abin da za ka yi bayan zaman lafiya ne. Yanzu kamar yadda muke harkar mu ɗin nan, na gaya maka cewa muna buƙatan aunawa muke yi. Wasu za su kawo mana, wasu yaranmu za su fita su je su nemo. To hatta yaranmu wanda za su je su fita su nemo ɗin, za ka iya samun mutum ya kawo maka kayan da bai fi ₦100 ba, ice dubu kake, ₦1000 yake so ka bashi. Wanda daga lokacin da ya kira maka 1000 ɗin nan in ka auna, to fa ba ka da buƙatan ka ce mishi ₦100 ne. Domin wani in ka ce mishi ainihin ₦100 ne, to hankalin shi zai ɗauka. Wani kuma kaman ka takale shi ne. Saboda haka ka ga ashe dole ne mu san yadda za mu koyar da kowa yadda zai faɗi kalamai na salama. Wannan shine yadda abubuwan yake.